1996 ya fara wa'azi, muna tare har zuwa yau jiya da ya rasu. Kuma babban abin da na koya, ya wayar min da kai, ya wayar da jama'a kai akan menene musulunci, me za ka duba ka yi addini, Kur'ani, hadisi da kuma aikin magabata, sahabbai da wanda suka ɗan biyo su kusa da su. Su ne abin da za ka auna wajen aiki. Kuma duk abin da ya ce addini ne shi yana ɗabbaƙa shi ne. Duk abin da ya ce addini ne yana ɗabbaƙa shi ne. Akwai sunnoni da yawa da ba a san su ba da, ko kuma ana tsoron ɗabbaƙa su, malamai suna tsoron fitar da su, duk ya fitar da su. Yanzu duk Afirka, duk duniya ma ana yi, ana ɗabbaƙa su. Kuma baya shakkar faɗa wa kowane ne gaskiya, kowane ne fa. Wallahi akwai lokacin da yana gaya wani commissioner of police magana, sai da na ji kamar na nutse. DPO a gurin ya ga yadda ake faɗa wa ogansa gaskiya, ya tashi ya fita. Hamzat Ahmad sunan commissioner of police. Lokacin da muka buɗe masallaci za a fara sallar Juma'a, amma waje ne fa, ba masallacin, a waje ne kawai za a yi. Aka ce aka kira shi, aka ce kar a yi. Ya ce yanzu kai ne za ka hana sallah? Ya faɗa wa commissioner of police, ya ce ara aitar laziyan ha abdan idza sallah. Ya ce haka fa Sayyidina Ali ya faɗa wani ma da ya zo yana nafila a wajen sallar Idi. Sayyidina Ali ya ce ba zai hana shi ba saboda kar ya faɗi ƙarƙashin wannan ayar, amma kai yanzu kana. Ya ce a'a ba ni ba ne, Sarkin Bauchi ne ya hana. Ya ce sarki za ka kewa aiki ko Allah? Wallahi sai DPO ɗin ya tashi ya fita saboda ya ga yadda ake gaya wa mai gidansa gaskiya. So malam baya shayin wani, mu na kusa da shi duk abin da muka yi in dai kuskure ne sai ya faɗa mana. Babu zancen kusanci wai ya hana shi faɗan gaskiya. Yawa, so kaga dole da wasu za su tsane ka, wasu za su abin nan, amma mu kan muna munna. Ni kaga dai ban yi wani zurfin ilimi ba, amma gurare da yawa in je malamai ba sa iya magana. Ni gashi ba ni mai ilimi ba, saboda na fahimci sunna ta hanyarsa, ta hanyar karantarwarsa. Na fahimci kuma me ake yi a kare sunna ko kuma a gane bid'a. In ka ce wannan abun aiki ne, sai ka kawo dalili. Kaga da ban san haka ba. Kai ne mai kawo dalili, kai mai yin aiki. Sai ka kawo dalili, me yasa ka ce wannan ibada ne? So abubuwa da yawa ya wayar mana da kai na yadda ba za a yaudare ka ba, ba za a taɓa yaudare ka ba. Ni akwai babban malami a Najeriya nan, wallahi mun yi kusan muƙabala da shi sau biyu. Kaga dai ni ba mai ilimi ba ne, amma saboda malam ya wayar min da kai, mun yi muƙabala sau biyu a gaban jama'a. Babban malami a Najeriya. A kan malam ɗin ne ma ya ce a jama'a na yi wani bayani ne, sai ce jama'a ku masa addu'a ya zama ya fita daga izala. Ya nace ni ba ɗan izala ba ne. Sai ce Idris ba ɗan izala ba ne. Na ce ba ɗan izala ba ne. Na ce shi ahlus sunna ne. Na ce ko kuma sai mutum yana izala da ya zama ahlus sunna, sai ya shiru. Ka gani wayar min da kai aka yi, na fahimci meye sunna. Haka muka yi, mun shayi da shi irin wannan. So babba abin da za mu tuna da shi, a tsaya akan gaskiya, sannan a kiyaye bid'a, a kiyaye shirka. Wannan kowa ya sani duk duniya abin da ya tsaya a kai kenan. Yawwa, shi ne magana.
Za mu so mu san wasu iyalai malam ya bari, ‘ya'yansa nawa da kuma mata nawa ya
To ba ni da tabbas na 'ya'yan, ina jin dai 29 ne. Mata ashirin, eh? 38. To 38.
Mata?
Da mata uku, da huɗu ne, ɗaya ta rasu.
Akwai jikoki?
A baya da jikoki. Ba shi da jikoki.
Mahaifiya?
Yana da mahaifiya, tana nan da ranta.
Mun gode.
Madalla. 59 yake ciki.
60 dai ko?
A'a, 59 yake ciki.